Na ji wata fatawa da na ji akan cewa wanda ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa, matar ta haramta a gare shi. Ya dangana ga yaya ya siffanta ta, shi ake kira zihari. Zihari shine mutum ya kamanta matarsa ko wani shashi nata da babarsa. To wannan ta haramta a gare shi ya mu'amala aure da ita har sai ya yi kafara. Da in kai hakan a zamanin jahiliya, aure ya mutu kenan har abada, saboda abu ne halal da abu haram sai ka kamanta su. Kaga ai rena uwa ne da cin mutuncin uwa. Matarka da ya halatta ku kwanta da ita, sai kuma ka kamanta ta da babarka da ya haramta gare ka. To wannan ne abu mai nauyi aka hana. In kayi kuma sai kayi kafara ta zihari. Amma sai ya zama kamar su ɗaya ne a zahiri, kowa ma ya gani zai ce da babarka da matarka wallahi kamar su ɗaya. Sai kai ma ka faɗa wannan, ai ka faɗa abin da yake a zahiri ne, kowa ma yana faɗa halin su ɗaya. Kamar ki cika wallahi halin ki iri ɗaya da na mahaifiyata, kuma dama mai haƙuri ce mahaifiyarka, ita ma mai haƙuri ce, ko fuskar su iri ɗaya ko kamannin su iri ɗaya. Ta wannan fuskar ce zahiri, ta wannan ba za a kira shi zihari ba. Amma in ba haka ba, to mutum ya faɗa babin zihari. Kuma yanzu 'yan boko da yawa suna faɗawa zihari ba su shina ba. Da ka ji matarsa, to ƙara ita matarka ta ce maka daddy, ta ce maka yaya, duk wannan ita tunda ɓangaren ta ba zihari. Amma kai ka kalle ta ka ce mommy, ko ƙara ma sister, za a iya cewa sister, sister in Islam, za a iya cewa 'yar uwa a musulunci. Amma ka siffanta ta da wani suna wanda an san baya ɗaukan wata mace sai wacce ta haramta a gare ka, ko ka ce mata 'yarka, wannan yana da hatsari, yana da hatsari. Amma yanzu mafi yawa zaka ga mata suna cewa mijinsu daddy, daddy. Gani to ke kin ce daddy, ke ba zihari a kanki, amma shi ya sai ya ce miki ummi. Tambaya nan shine, idan mutum ya halarta matarsa ya yi kamanceceniya, shine dai duk tambaya ɗaya ce ne wannan. Sai an zo babin zihari zaka ji abin. Mun yi karatu a babin zihari wajen kaset 8 ƙarƙashin ayan Suratul Mujadala. Akwai wani gidan rediyo, Sunna Rediyo, da aka buɗe. To ɗazu wanda ya buɗe gidan rediyon Sunna ɗin ya zo nan, a sanata ne a ƙasar Benin, ya kawo min ziyara Darus Sunna, kuma ya ba su izini su dinga sa karatun nan da muke yi a cikin gidan rediyon. To shine muka ga ya kamata mu faɗa. Akwai 104.1 ne, 104.1 shine ake kama gidan rediyon S Radio, yana nufin Sunna Radio. Saboda nan da aka zo za a yi rijista, da suka ji kalmar sunna ɗin sai suka ce ba a san kalmar musulunci ta dinga fito a cikin wannan, to sai aka mai ta S Radio. Amma yanzu ya gaya mun, ya ce ya zo ya ga duk suna ta sa shirme da sauransu. Sai aka ce wai ai dokar ce haka, in ka ce za ka yi musulunci, ce to a hankali su dinga tacewa, suna ragewa, suna ragewa, suna mayar da ya ce zai turo mana ma ma'aikatan mu ba su shawara yadda za a dinga. Na ce Kano kam dai ba addini kake ba, mu ba ma saurari. Yanzu gidan rediyon nan sun yawa, sun yi tuni, sun fi 20 a Kano. So in ba sunna kake haɗawa, mu ba ma saurari. Da me za mu saurara? Amma ana sa sunna sai mu dinga ji, ana sa malaman sunna suna karatu sai mu dinga ji, kuma ma muna da talla sai mu kai ciki. Amma ba a sa sunna, ba a sa malaman sunna, ba a yada addini da shi, in muka zo gurin ma sai mu wuce shi. Shine kuma yanzu ga sunan da yawa, amma ba sunna kake ba wasu suna yi. Da kuɗin mu fa muka tara 400,000. Wanda suka je laccar sun sani, ranar da aka yi Sunna Sak a Gadon Kaya, laccar da ne ta farko Malam Jafar ya ta'aliki, Sunna Sak sunanta, na jin 2004 ne ko 5, kanu wannan shekarar da ko 4 ko 5 aka yi ta a Gadon Kaya, Sunna Sak, bid'a sam. To a gurin an nemi taimako cewa za a fara sa karatuttuka irin waɗannan laccocin a gidajen rediyo. Muka tara 440,000, muka tafi gidan rediyon Kano, muka ce ga kuɗinmu a hannu, ga laccocin mu. Aka ce ina, tafi ku ba mu, ba za a sa ba. Da fa kuɗinmu suka ce eh, da kuɗin naku.
Ba za a sa ba. Mala, a shekarar sai aka buɗe Freedom Radio. Da suka ce ku kawo wani a sa muku kyauta. A sa mana ke, suka ce mu ma ba ku filaye kai ku zo ku yi ta wa'azi. Aka bani kundin tarihi. Wannan sai ya ƙara ɗaukaka gidan rediyo a lokacin. Duk da ake sa malaman sunna, za ga rediyon da take sa malaman sunna ta fi ɗaukaka, ta fi burin ƙasa, ta fi albarka, ta fi arziki, saboda ana koyar da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu, sai kaga Allah ɗaukaka rediyon. Amma wanda suka ce ba za su samu ba, yanzu masu samu wasu kyauta ma suke samu. Kakka sa malaman sunna, wani ya zo ya sa su kyauta. Ji ana da Allah mala akwai sabon wa'azi a saka, a ce da kuɗi, su ce a kyauta, kyauta. To wannan wata ɗaliba ce ta ce min, ita ɗaliba ta ce a tun makarantar Sakafatul Islam. Kun san maganan nan da ɗaliban nan take kuwa? Tana maganan 1988-89. Da kakawa ka san sakafa? Akwai wata a nan Fage. Sakafa ta unguwar Adakawa, ni ne headmaster makaranta. To shine tace ba haka malam, ni ɗalibar ka ce ta makarantar Sakafatul Islam wacce take a Gwammaja, layin Tagwayen Gida, Adakawa. Ke yanzu tana aure a nan Fage. Tunda kake limanci a masallacin nan nake ta so in rubuto maka takarda in gaishe ka tare da yi maka addu'a da kuma neman a yi wa yarana da mai gidana addu'a. Allah ya miki albarka, ya yi wa mijinki albarka, ya yi wa 'ya'yanki albarka. Ta ce tana da ɗa da bashi da saurin fahimta, tana so a yi masa addu'a, Allah ya sa ya zama mai fahimta. To kun ga yanzu da alheri kai wa mutum amma bai manta ba, shekara nawa kenan? 30 da nawa? 35. 88. 35 kenan ko? Gani. Lokacin to ina headmaster a wannan makarantar. To Allah ya albarka, Allah ya samu dace, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu.